A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mabiya shafi Auladun Salihun ba su manta da ni ba, domin ni ce wacce na jagoranci shirin tambayoyi da amsoshi game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muka kawo tambayoyi ɗaya-ɗaya har guda 79, wanda muka fara tun daga kan lokacin da aka haife shi har izuwa lokacin da ya koma ga Allah. A wannan karon na lalubo wa ƙannena da abokaina wani littafi mai mahimmanci wanda yara irina mun daɗe muna jin sunan shi, amma kuma ba mu san menene a ciki ba. Wannan ba wani littafi ba ne, Bari wa Biba. Za ku ci gaba da samun darussa na wannan littafi daga gare ni a cikin shafin Auladun Salihun. Idan akwai wasu yara da kuka san cewa za su amfana da wannan littafi, idan kuka kalla sai ku sauke musu. A shafi na farko an fara da Bari da Biba. Shafi na biyu aka ce Bari, haza Bari, wannan Bari ne. Biba, hazihi Biba, waccan nan Biba ce. To, kun ga a nan an yi amfani da haza a gurin Bari, hazihi kuma a gurin na mace. Kenan haza ana amfani ne ma namiji, hazihi kuma na mace. To yanzu za mu tafi zuwa shafi na uku, inda aka ce darun, gida. Kenan ba baitun ne kawai ake iya kiran gida da shi ba, ana iya kiran gida da darun. Hazihi darun, wannan gida ne. Sai kuma aka ce hazihi daru Bari, wannan gidan Bari ne. Hazihi daru Biba, wannan gidan Biba ne. Hazihi daru Bari wa Biba, wannan gidan Bari da Biba ne. To yanzu za mu wuce izuwa ga shafi na huɗu. Ina fatan kuna kiyaye wannan karatun. Aka ce hablun, igiya. Haza hablun, wannan igiya ne. Biba, Biba ta ce haza habli, wannan igiya na ne. Dudu, Dudu ta ce haza habli, wannan igiya na ne. Ƙarshen shafi na huɗu kenan. Da fatan wannan littafin yana ƙayatarwa. Hausawa sun ce laifin daɗi ƙarewa. Kuma wannan littafin yana ƙunshe da shafuka 62 ne. A yau kuma muka kawo muku shafi na 1 zuwa na 4. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.